Malaman addinin Musulunci da dama sun yi cakan Profesa Ibrahim Makari tun bayan da ya fito wata magana game da Abdul Jabbar ɗin gidan Malam Nasiru Kabara, cewa duk maganganun da ya faɗa a haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba suka ba ne, ilzami yake. Ma'ana abin da ake nufi da ilzami, idan kun ce kaza to maganar na nufin kaza. Don haka Abdul Jabbar bai batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Da farko shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Rabi Umar Musa, dan uwa Dr. Muhammad Sani Umar Musa, ya fito ya kalubalanci wato Professor Ibrahim Makari da ya fito su yi muƙabala. Daga bisani wasu malamai da dama sun masa martani. Wani abin mamaki, daga cikin waɗanda suka yi masa martani suka kalubalance shi har da 'yan uwansa 'yan ɗariƙa. Abin da ya kamata da farko mu fara sauraron maganar shi Professor Ibrahim Makari, daga baya sai mu biyo baya da sauran bidiyoyin.
Malam Abdul Jabbar, dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi, yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan, a sani na, a sani na, kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan, ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan, sai aka ce ya ce kazan, kazan da yake ƙoƙarin ya kore, ko aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi, baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci ƙwarƙwata fa, babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarqani yace ba ma dalilin aslan kawo ƙwarƙwata cikin maganar. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta. Ba na son shiga cikin tafasil hadisin. I'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Saura.
Wannan fa duk a ƙoƙarin Professor Ibrahim Makari na kare Abdul Jabbar daga tuhumar da ake masa, bayan da zaratan malaman addinin Musulunci suka haɗa da Professor Salisu Shehu da sauransu suka zauna suka saurari ƙarar ƙarshe, aka tabbatar da cewa Abdul Jabbar din ya kaucewa sirat al-mustaqima, ya fito ya tuba. Duk da yake Abdul Jabbar din ya fito ya shelanta tuba, amma daga baya ya ƙara koma ruwa ya ce drama aka shirya. Bayan shari'a kotu aka tabbatar da cewa Abdul Jabbar din ya yi batanci ga fiyin halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da irin waɗannan kalamai nasa, duk da yake bai fito ya yi zagi ƙarara ba. To amma darajar manzon Allah ta wuce a bada irin waɗannan misalan a haƙƙinsa. Bayan wannan ne Professor Ibrahim Makari ya bayyana a cikin wani bidiyo yana cewa bai taɓa sauran Abdul Jabbar sama da minti 2 ba ko minti 5 ba. Amma kuma daga baya Professor Ibrahim Makari din ya yawaita maganganu akan Abdul Jabbar, yana cewa duk abin da yake faɗa, wanda hakan yake nuni da cewa kamar ya saurari komai. Duk abin da yake faɗa, duka maganganunsa ko wasu daga cikin su ilzami yake, wanda wannan yake fassara cewa Professor Ibrahim Makari yana jin Abdul Jabbar daga farko har ƙarshe. Wannan ce ta sa malamai suka yi ci a kansa akan wannan magana tasa. Daga cikin malaman da suka kalubalance shi, ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya ya kalubalanci Professor Ibrahim Makari da cewa tunda ya ce ilzami ne, shi ma ya fito maimaita irin maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa, kuma in ya sake ya furta to fa sun san matakin da za su ɗauka wanda ya dace a kansa, ko wata magana makamanciyar haka wacce ya faɗa.
Ka girmama manzon Allah. To yanzu ilzami, in ilzami yayi, to ga shawara guda ɗaya. Kai ka fito ka faɗi maganganun da ya faɗa. Kai ka fito ka faɗa. In ilzami yayi, kai Professor Makari ka fito ka faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yake ka har mutuwar mu. Ka fito ka faɗi irin kalamun da ya dangana wa manzon Allah. Ka fito ka faɗa maganganun da ya kace ilzami yayi. To in ilzami yayi, yaushe ka tabbatar ilzami yayi, tunda kai baka saurari karatunsa na minti 2 ba? Ya kai kasancewa ilzami yayi? Ya akai ka sani? Ko kai ana yi maka wahayi?
Wannan ba daidai ba ne ka soki al'umma. Alhamdulillahi, wannan abin da aka yi, wallahi tallahi al'ummar musulmin duniya sun ga natijarsa. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya. Wayannan 'yan uwa da 'yan ɗarika sun nuna cewa ko da ubansu ne suka taba janibin manzon Allah za su fito su yake shi. Kuma sun nuna haka. Ɗan uwantaka na wani ɗarika ko ɗan uwantaka na ƙungiya duk bai hana su su fito har cikin gidansu suka fito suka kare janibin manzon Allah.
Ga dukkan alamu Profesa Ibrahim Makari jikinsa ya yi sanyi kuma kunnensa ya yi laushi daga waccan fahimta ta cewa Abdul Jabbar ilzami yake yi. Shin ta yin muƙabalar da aka yi masa ne ba shi tsoro? Musamman masu kira da ai muƙabalar suna da yawa, kuma masana ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da masana game da maganganun Abdul Jabbar waɗanda sun bibi maganganunsa irin su Dr. Rabi'u Umar Musa. Ko ko a'a, sukar da yake sha game da aibantawa kada ya baki jin irin na Abdul Jabbar, ko ko a'a, wani sako ya samu wanda ya tabbatar da cewa Abdul Jabbar din ya kauce, shi yasa ya dawo janye maganarsa. Na'am, haka wani takaitaccen bidiyo ya nuna inda a ciki aka ji Profesa Ibrahim Makari din ya dawo ya ce an tura masa wani sauti ya saurara, ba shakka wannan ba ilzami ba ne, jifa ne game da suka ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga bakin Abdul Jabbar din.
Ko yaya, tunda na yi masa alkawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo aradan na yi magana kan cewa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Watan ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba, to yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, safir. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imam Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suka rawaita hadisi, ko tuhuma ga Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda, wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to an aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba, komin raunin shi.
Allah muku rahama, waɗannan kalamai na Abdul Jabbar an fito da su a social media ana yayata su, ana sa ran Professor Ibrahim Makari saurara da waɗanda ya fara farta suke karkatuwa ga cewa Abdul Jabbar kwata-kwata bai suka ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, zagi karara ko ni na faɗa Abdul Jabbar bai zaga ba, cewa maƙiyin Annabi ne, na faɗi cewa bai kamata a masa hukunci da cewa maƙiyin Annabi ne ko ya zagi Annabi ba, amma dai ya yi abin da ake cewa rashin ladabi da rashin girmama a haƙƙinsa sallallahu alaihi wasallama, ya jingina kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk a ƙoƙarinsa na rushe sunnarsa ko sukar ko kuma aibanta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran madauka sunna irin su Imam Bukhari da sauransu. Garin haka ya je fada cikin waccan mummunar halakar inda ya kalaman da hakikanin su ɓatanci ne ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari mu saurari waɗannan kalaman waɗanda suke da muni, suke da matuƙar abin kyama, sai dai za mu saurara domin tsayar da hujja akan waɗanda suke ganin kamar zaluntar wannan mutum akai.
Min ashabis suffa, daga cikin ashabis suffa. Amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihim, sai annabi ya umarni fajalan qalibur rajuli bir rajulaini bir rajuli war rajulaini, ya ce kowa ɗauki ɗaya a cikin yan suka sabu su baje ya bashi abinci, wani ɗau mutum ɗaya, wani mutum biyu, hatta baqi tu khamisa khamsatin, sai da na raguni ne na ɗayan mutum biyar da ba su samu ɗaukar su ba, shi ɗifa kenan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in daliqu, sai ce to ku wannan ragowar biyar ku biyo ni. Fan dalna ma ila baita Aisha, da wazan can kenan, tunda nan ya fi so, dan an tashi sharri za ta ɗakin Aisha, ɗakin Aisha, sai ɗakin Aisha ya kwaso su, ina za ta bi da wannan katta su bayar ɗakin Nana Aisha. Fa qala ya Aisha tu'imina, Aisha tu ciyar da mu. Faja'at bi jashisha, sai ta kawo dashishi fa akalla suka ci. Sun maja'at bi haisa sallaka ta zo musu kuma da dakashi, fa akalla aka zuba aka ci dakashi. Sun makala ce ya Aishatu iskina, An ci an koshi, ya Aisha kawo ruwa. Ita Aisha take zariya. Tunda dai yanzu kuma kalli yaushe ake wannan magana, Aisha je ki kawo abinci, Aisha katta tana zaune a ɗakinta. Ina magana tarbiyya? A dai ka'ida zai zama kafin ayatul hijabi ne, ko? Zai zama me? Kafin ayatul hijabi. Ko ba ku fahimta ba? Zai zama kafin ayatul hijabi ne. Ayatul hijabi shekara ta nawa ta sauka? Bisa sabanin mafi nisan wa'adinta shekara ta 5. Kenan idan tana da shekaru da yawa lokacin nan ma an a ce a lokacin bayan wadda ta shekarar ta sauka shekara 15, ita take zariya cikin katta, kawo kaza kawo kaza, tana fita tana shiga tana shiga tana fita, shi kowa abin da ya shafe shi. Da kai a ce kana wa matar kaka, za a samu dattijai su ma faɗa, yi buƙata ka kai ɗaki ta tazariya cikin su, kawo kaza ta kawo ta shiga ta fita tana kallo. To da ba a nan rigimar take ba, tana gaba. Ai aski ya kawo abin sha, fa ja'a bi ussin fasharibna, ta kawo masaki, kowa ya kama kat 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 kat, in ci dashi shi da dakashi, ga kuma ruwa a masaki an yi kat. Summa ja'at bi qadahin sayirin fihi labanun fasharibna, sannan kuma aka kawo dan ƙananan kwaf na nono, ga dashi shi, ga dakashi, ga ruwa a masakai, ga nono. Sai me? Idan da gane duk ƙaryar nan buɗe ake tsara za ku tana kama da juna. Bayan ci da ƙoshi sai me? Jama'a, ta nake bayan ci da ƙoshi sai sha'awa? Ko a can ɗakin Umma Ramin ba haka ake ba? Sai an dafa ya ci ya sha ya ƙoshi sannan ai kaza ai kaza. To nan ma an dafa an ci an sha, to amma me biyo ba? In shi itum bittum wa in shi itum talaktum ila masjid. Wanda da yake so a cikin kwana tare da Aisha cikin ku, wanda kuma yake so masallaci zai tafi tafi. Ni dai zan kwanta nan mafi tsarkin guri a duniya, mafi tsarkin daki, gunda Allah ya tanada don koyar da tarbiyya, a tadda abin da ko a bariki ba a yi. Dan a tarar ma'aiki yana shigar da katta ɗakin wanda ya fi so mafi ƙuruciya a matansa, yana ci da su ya sha da su su ƙoshi, sannan ya ba su dama kwana tare da ita. Ita wannan saboda muninta, ƙulla la ballan da liƙu ilal masjid, zan ɗan taɓa ta kaɗan saboda muninta yawa. Suka ce la ballan da liƙu, ya Rasulullahi ba za mu iya, ku kwana ku kai da Aisha ɗaki, mu za mu da masallaci mu kwanta. Da sun so ya ba su izini, kowa ya nemi gun kwanciya kwana tare da shi a ciki. To tana da wani ɗakin da za ta tafi ne? Ko za ta bar masu, ta bar mijinta ne, ta bar masu, ta bar musu, ai shine mafi muni kuma. Ce fita ta bar musu ɗakin su su kwana, ita ta tafi wani gun. Bai fi muni ba? To mafi sauƙi ce da ita a ciki da su. Mun ga layi za a yi kenan. A to me ma'anar haka? Me hikimar ku kwan kuna su? Me hikimar?
Babu shakka kamar yadda aka yi jawabi a wancan tattaunawa ta baya game da ni matsayata game da shi Malam Abdul Jabbar. So gaskiya ina nan akan matsayata da cewar wannan abin da ya faɗa babu shakka mummunan ladabi ne ga manzon Allah. Kuma babu shakka wannan hukunci da aka yi masa a bisa shari'a ta addinin musulunci wannan daidai ne. To amma tambayar da aka yi na cewar ko akwai wata jiƙaƙƙa tsakanina da shi, lala, ai wanda ya san tarihi a jihar Kano, shi Abdul Jabbar abokina ne, ba abokin gawata ba ne ba. Shaida kan wannan kuwa shine idan aka duba littafi na da na rubuta a Wasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya, so na yi yabo a cikin, ban ga wani mutum a cikin asariyai da na yi masa yabo a cikin littafi na irinsa ba. Domin na faɗi irin hidimar da yake a sha'ani na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin hidimar da yake da wato difa'i da yake akan bayan Allah, musamman abin da ya shafi sufaye da naƙadi da yake wa mazhabin wahabiyya. So wannan na yi yabo gare shi, wato kuma yabo ne wanda ke tabbatacce wanda bana regret ɗinsa, domin na yi shi a wannan lokacin a bisa halin da ake ciki a wannan lokacin. So amma da ya bayyana ya fara wasu al'amura wanda ya bi tarihi ko ya bi ke bibiyar irin kamar dudun da muka yi a wannan lokacin, so zai gani tun kafin na rubutu ai na zauna da shi Malam Jabbar, na kuma ja hankalinsa, na ce Malam Jabbar ya kamata wayannan zantuka idan za ka yi raddi ga wasu ko wahabiyawa ko wanda ka saba da su a cikin sufaye, so ya kamata a yi raddin nan ya zamanto raddi ne na ilimi, ba raddi ne na hamiya ko zagi ko cin mutunci ba. Domin yin hakan yana bayuwa bayan taɓa shi wannan kuma sai a tafi kan manzon Allah kai tsaye. Domin ji a ciki har da taɓa manyan malaman hadisi da wanda suke naƙidai tun ma kafin su Imam Bukhari da Muslim, irin su Ibn Ma'in, irin su Ibn al-Madini da makamantansu.
Abin har ya tsallake tafi kan sahabban manzon Allah, a ɗauko sahabi wani a zage shi, a yi la'anta gare shi, a faɗi maganganu marasa daɗi a kansa. So daga baya abin sai ya zarce tafi kan manzon Allah, wanda dama shine babban abin da ake gudu. So na ji hankalinsa, na ce ya kamata irin wannan abubuwan a tsaya a lura da shi da kyau, a ga me ya kamata a yi. Wannan Allah shine shahidi, mun zauna da shi Malam Abdul Jabbar har sau kusan biyu, mun zauna da shi a masallacin Ashabul Kahfi, mun zauna da shi a masallacin can Sabuwar Gandu. So sannan wannan duk zaman da muka yi kusan na Sabuwar Gandu ma shi kamar tara ma muƙabala shirya yi, domin da na je kawai sai na gan shi da wato jama'a ana rikodin. Yawo shi tambaye na min tambayoyi da daka tsawa da sauransu, haka muka yi magana akalla da minti 27 zuwa 30. So a cikin wannan ina ta ƙoƙarin ina dawowa gida na rubuta abin da muka tattauna, domin babu shakka sai na rubutu akai a wannan lokacin abin da na kudurce a raina. Kawai sai na ga abu yana yawo a an sake shi, ga an yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da ni. Sai na ce to alhamdulillah, na duba sai na ga alhamdulillah kusan dai a iya tunanina ba a goge komai daga ciki ba. To wannan yasa sai na shammartu an sa'idil jiddi ana zak, nan da nan sai na fara rubutu, na rubuta matsalolin guda 14 a ƙarƙashin wannan tattaunawar tamu, sannan na cike da sauran masail wanda muka tattauna da shi ya raddi gare ni. So wannan shine asalin rubutu, domin a ran da na yi bayan na je gidan rediyo Kano, a rediyo Freedom, na je na jawabi akan cewa mu sufaye ba mu zagin sahabban manzon Allah, mu a gurin mu sahabban manzon Allah masu girma ne, masu daraja ne. Na kawo jawabin da Shehu Muhammad Nasir Kabara yayi, na kawo jawabin da Shehu Tijjani yayi, da Shehu Ibrahim da kuma Sidi Abdulkadir Jilani, duka na kawo. Na ce to wannan su ne dai mafi girman sufaye a cikin ƙasar mu a yau, to ga zancen su game da sahabban manzon Allah. Saboda wani mutum in ya zo ya ce zai zagi sahabi, to ba dai a ɗariƙan mu ba, ba kuma a cikin tafarkin sufanci ba. To wannan yasa sai aka zo aka yi wannan, daga baya ya je ya zauna yi min raddi, aka samu wajen awo ya yi min raddi. To daga nan ni kuma sai na yi masa raddi shi ma, shine rudud da muka yi a wannan lokacin, na yi masa inda ba ƙasa, shi kuma ya sake min haka dai aka dinga radud. To da na ga yayi wani zance wanda wannan zancen tun daga nan ne mafarin fara wannan zantukan nasa game da sha'anin manzon Allah. Ya faɗi wata mummunan magana wanda a lokacin da yake faɗa, ina faɗa jama'ar gurin na tashi, wasu suna kuka, wasu suna fita. Wani zaka ji a hanya yana ta la'antarsa, ya yi wata magana, ya faɗi magana akan manzon Allah cewa gashi wai an rawaito hadisi, wai Bani Umayya sun rawaito hadisi, wai cewa Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya yi ƙaura kafin abin da ya sai da kaza ya same shi, sai da aka yi kaza aka yi kaza. To wannan magana ta girgiza hankalin al'umma, kuma billahi allazi la ilaha illa wannan ne dalilin da yasa nace na koma rubutu, ba zan sake masa ma raddi da baki ba, dan bana jin daga wannan lokacin na sake raddi gare shi, in banda wato raddin da na masa mai suna dan tamore musulmi ne ko zindiki. Shi ko wannan dalili yayi dalili mai ƙarfi da dole sai an yi haka. Saboda me? Saboda zantukan ga su ƙarara wanda kai ka ce ba musulmi ne yake wannan zantuka ba. To babu shakka a alaƙar mu da shi Malam Aljabbar a da akwai ta mai kyau, amma tun da idawo gurin da ike karewa kuma sai zamanto kamar yana kai masa hari ta bayan fage. To babu shakka wannan bai kamata ko mahaifinka ne ko ya kuke da shi ya zama kun ci gaba da shiri ba. In kai masa nasiha ta ɗaya, ta biyu, ta uku ya ƙi karɓa, to wannan sai ƙyale shi. To wannan shine gaskiya a gurguje a asalin yadda abubuwan su. Kuma Allah ya sani a zaman da muka da shi duk na gaya masa, na ce wane ka yi kuskure ka tuba zuwa ga Allah. So amma ya ce min shi bai ga wani kuskure ba, saboda haka dan me zai tuba? Hatta a gurin muƙabala, wanda duk ya bi muƙabala zai ji a cikin lafuzzan da na yi masa, na gaya masa cewa ne abubuwan nan da kai ka yi kuskure ka tuba. Ba na jin a cikin dukkan waɗanda suka yi muƙabala akwai wanda ya bi jambar da tuba in ban da ni. So amma ina ya nuna cewa shi ba abin da in ya ce ya tuba ya yadda ya yadda ya yi kenan, abin da ke faɗa kenan a wannan lokacin. So kaga duk irin wayannan suna nuna cewar abubuwa ne wanda dole a yi bara'a da shi wannan bawan Allah. Saboda haka mu wannan ba wani abu ba ne sabo, kuma dama haka lamarin yake. Idan za ka yi wala'i ga mutum, ka yi tsakaninka da Allah. Yayin da za ka yi bara'a gare shi, to ka yi tsakaninka da Allah. Wannan shine ka'ida. Saboda haka wannan alwala wal bara'u wannan abu ne sananne a cikin addinin musulunci. Kuma wannan kenan. So a cikin maganar da aka yi kuma game da abin da ya shafi wato haɗin kai wanda muka yi shi aka tattauna a tattauna mu ta baya, haɗin kan nan mun ja hankali ta kowane ɓarayi, ɓangaren mutanenmu na 'yan ɗariƙa, ɗan ɓangaren mutanensu na izala, wanda ga zama a nan abin ya fi tsamari. Balantana kuma a ce an dawo ɓangaren 'yan shi'a da sauransu. Za ka ji su misali kamar daga ɓangaren izala suna ta naƙadin cewa mun fi kusanci zuwa gare su fiye da 'yan shi'a. So amma za ka ga irin raddin da suke yi ga sufaye ya fi girma fiye da 'yan shi'a ɗin.
To saboda haka mu dai babban abin da muke la'akari da shi shine wato a yi ƙoƙari a haɗa kai, in ya so a yi iya bakin ƙoƙari. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. Dr. Ahmad Bamba kaga lokacin da ya rasu, za ka ga jama'ar da suka je kai shi, za ka ga akwai motoci na 'yan ɗariƙa da yawa, bayan motoci na mutanensa da yawa, akwai motoci na 'yan ɗariƙa da yawa. Saboda me? Saboda ai Dr. Ahmad Bamba kafin ya rasu, Allah ya masa rahama, ya yi wani abu. Wato a cikin abin da ya yi shine idan misali ya yi rigima ko yana misali kamar yana raddi ga shehinmu, to kuma sai zamanto a sama mun haɗi a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai zamanto kai ka ci wato abubuwan da ya dinga fito da su. Ka duba kafin rasuwarsa ya yi magana akan Maulidin Manzon Allah, yake cewa yanzu kai ba wata bid'a da kake gani sai maulidi. Yace me yasa dukkan abubuwan da ake na bid'a ba kai magana akan su sai akan Maulidin Manzon Allah? Yayi magana akan ziyarar manzon Allah, ya ce a ce mutum Alhaji ba zai je ziyarar annabi ba, a ce wai in ka tafi sai ziyarar masallaci. Yayi magana akan mahaifan manzon Allah, yayi magana kamar zai wato zai duka a gurin. Ina cewa ya ce Allah ne ya jarrabu al'umma da wannan al'amarin. A ce maganar mahaifan manzon Allah, a ce wai ya ce wannan akwai rashin mutunci a ciki. Yace ka tambayi mutum shi ina babansa yake ko babansa, amma a rasa wanda za a magana kansa sai mahaifan manzon Allah. To kaga wannan shine abin da yake tada hankalin al'ummar musulmi, musamman ɓangaren sufaye. Ya kamata in za a yi wasu zantuka, su masu itikadi wanda suke kasancewa abokin zaman ka baya son wannan itikadin, bai san ba dan ka musguna masa. Akwai mai da'awa cewa zai faɗi magana iyayen manzon Allah, ya san mutane ne ba sa so su ji. To dama ya zai mu so mu ji, ka kuma faɗa ba dan Allah ba, dan ka ɓata mana rai. Wannan wani irin al'amari ne. Kaga yanzu muke magana ko a zaman mu da baya mun yi magana cewa a ce da ɗan izala maƙiyin manzon Allah, wannan kuskure ne. Amma kai ka san wanda zai dage akan harkar mahaifan manzon Allah ya ɗauki magana, kai ka san wannan kiyayya ce tsabarta. Muna fatan Allah ka kiyaye mu, kuma Allah ka shirye su. Kuma muna kira da babban murya, wato duk ɓangarorin baki ɗaya, dan Allah mu yi ƙoƙarin abin da zai haɗa al'umma annabi. Kai ɗan izala, in kasancewar zaka ɗauko wani abu wanda yake ya shafi hakan manzon Allah, ka ce zaka faɗi saboda kai fahimtar ka ce, to da Allah ka yi haƙuri ku dinga tattaunawa da kai da ƴan uwanka a ɓoye, amma ka daina fito da shi cikin al'umma musulmi wanda zai tada hankalin al'umma. Kowane irin wato haɗuwa ake yau aka ce an faɗi mahaifan manzon Allah, sai mutum mumini ya ji abin nan babu daɗi a cikin zuciyarsa. Saboda haka muna fatan wannan ɓangaren kenan. Haka su ma ɓangaren ɗariƙa su ji tsoron Allah a duk lokacin da za su yi raddi kan wata mas'ala ta ilimi, mai raddi ilimi ba raddi na zati ba. Saboda irin abin da yake faruwa kenan, sai a ɗauko zatin mutum, a ɗauko a wani, a zage shi, a ci mutunci. Wannan ba shine ka'ida ba. Saboda haka muna kira da babban murya da Allah a sami haɗuwar kai tsakanin al'ummar musulmi dan ya zamanto an haɗu baki ɗaya, an yi wa juna afuwa. Idan akwai abin da za a ja hankalin mutum a yi masa wa'azi, to a yi masa ta ɓangaren da za a yi masa wa'azi. Wannan shine a taƙaice. Allah ka sa mu dace.
Alhamdulillah. Malam Abubakar Maɗatai, to in haka ne, me shawarinka ga, bari mu fara ga shi kansa Abdul Jabbar ɗin, wanda yanzu dai kaga an yanke masa hukunci sai dai ba a zartar da hukuncin ba. Wasu malamai a tarihi in suna gidajen yarin ma za ga suna wasu abubuwa, suna rubuce-rubuce, suna wasu. Shin kana ga ya dace misali idan ya sake sabuwar fahimta ko ya wannan rubutu da kai a rubuce, yana da kyau ya sake fidda wata matsaya in ya samu kamar sauyin tunani ko wani abu ya yi shi a rubuce, misali ya yi amfani da wannan damar wajen yin wani abu wanda zai jawo a fahimci yana ci gaba da karatu ne, ba wai yana nan cikin hali na ɓacin rai ko damuwa ga hukuncin da aka yanke ba.
Eh, misali to me ake so a yi a haka?
Yawwa, ma'ana ka san kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce wasu rubuce-rubucen da ya yi ma fa yana gidan yari ya yi su. Eh to kaga ya kamata a riƙa duba irin abubuwan da malamai suka yi a baya kenan. In yana da wani abu da yake son ya isar da sako, ai ina ga yana jin abubuwan da ake faɗa a kansa.
To ai duk wannan ai kamar wata faraga ce. Yanzu misali kamar rubutun da ne na Raqawul Aswab, ai kaga ya ce zai mun raddi a cikin dare ɗaya. So amma kaga daren har yanzu bai ba. Wataƙila ko wannan zaman da ya a cikin kurkuku, tun da dama ta samu, ina jin har da damar samun shiga da littafansa, so kaga zai iya raddin a ciki, zai iya rubutun a ciki. So kaga mu abu ne wanda har yanzu ba a yi ba, kuma shi da kansa ya faɗa cewa a dare ɗaya zai rubuta raddin. To gashi har yanzu daren wataƙila bai yi ba. So idan Allah ya sa ya canja shawara, ya warware wannan aƙidar tasa mummuna game da sha'anin fassarar zantuka wanda babu su, ya ƙirƙira ya fassara ya ce haka lamarin yake. So Za ta iya yiwuwa tunda kamar da muka sani ƙasarmu ba ƙasa ce wadda ake zartar da hukunce-hukunce ba, kamar yadda kowa ya sani wannan abun a fili yake. So za ta iya yiwuwa a ɓangaren hukuma ya zama ya samu sassauci. Kuma idan har zai gyara, so ai mu muna buƙatar wannan. Babu shakka mu mun sani a abin da yake a addinance, idan mutum ya yi irin wannan al'amari to hukuncinsa kisa ne. Kuma ko da mutum ya tuba a zahiran hukuncin nan sai an zartar da shi. So amma a hukumance, wannan ina magana addinin musulunci kenan. So amma a hukumance kamar da mun sani cewa dukkan wato kotunan mu na shari'ar musulunci za mu ga suna ƙasa ne, su kuma tasu ta wato penal code sai ko menene ita kuma tana sama. So kaga za mu ga a irin nan misali za ta iya yiwuwa idan ya tuba ya zama an samu nasara. Kuma ai mu fatan mu ne yanzu ya tuba har a samu damar da za a iya fito da shi ya dawo, wato yawa kansa linzami, yawa yaransa linzami, ya zamanto ga irin lafazin da za ku dinga faɗa a sha'anin manzo Allah, ba mai da a faɗi kaza ba, ba mai da a faɗi kaza ba, ya dawo dai kamar yadda yake da. Wannan shine za mu farin ciki da wannan. Allah ka sa mu dace.
Yawwa, mu koma game da almajiransa waɗanda kullum aka yi abu za ka ji suna cewa Amirul Wa'izina, Amirul Wa'izina. A shin aka ba wa mutanen mu ba wa almajiran shawara ne. Wato bisa ma'anan wani lokacin za ka ga abubuwa suka taso sai ka ga almajiran nan suna rubuta ai ga ranar Amirul Wa'izina da yana nan da ba haka ba. Allah ya ji kansa ba dan ya mutu, abubuwa da irin waɗannan. Sheikh Abubakar Maɗatai, me za ka ce musu wayannan almajiran?
To, assalamu alaikum. Babu shakka ni jawabi na gare su bayani ne kamar yadda nake yi musu a kullum. Babban abin da ya kamata ga kowane musulmi shine tashi nemi ilimi. Babu shakka wani lokacin rashin neman ilimi yakan janyo matsala. To amma ni ina mai ba su shawara a tashi a nemi ilimi, musamman ilimi na haƙƙin manzon Allah. Za mu ga malamai sun yi fanni-fanni na musamman, amma fannin kiyaye haƙƙin annabi fanni ne wanda yake wato mai girma, wanda da aka tambaya alƙali Iyad yayi magana akan wannan fanni, sai ya ce kai hammaltani min zalika amran Imran, ka ɗora min abu mai nauyi, nauyinsa ya kai kaza, ya kai kaza, ita faɗar su al'amura. Saboda me? Saboda sha'ani a bayani akan manzon Allah mai girma ne. Kar kai tunanin cewa zan kare annabi kawai da son raina ko son zuciya ko zan faɗi manzon Allah ko in nuna soyayya. A'a, ilimi ake a wannan fannin. Rashin ilimi a wannan fannin zai sa ka shiga wata matsalar da babu ranar fitowa. Saboda wannan shine shawarata. Kuma sha'anin manzon Allah ya fi ƙarfin duk tunanin da ake yi. Kada mu manta yanzu muke magana akan Dr. Ahmad Bamba ko cewar haɗuwan mu da shi tunda ya karrama annabi ba irin yadda sauran ƴan uwan suke yi ba, wannan yasa dole ka ga intima'in mutane zuwa gare shi. Kuma wannan in ka duba tarihin musulunci ma abin da aka ta gani kenan. Babban misali Ibn Taymiyyah da ake magana cewa na yi ta magana sa a cikin Awasim, nake cewa to a cikin Raqawa ai gashi na faɗi wasu al'amura wanda wato yabo ne gare shi. To ai wannan na yi koyi ne da wa? Da Shehu Yusuf Nabahani, na yi koyi ne da wa? Da Shehu Muhammad Nasir Kabara. Muhammad Nasir Kabara ya yi wa Ibn Taymiyyah rududu da yawa. An ka duba tafsirinsa za ka ga inda yake rubuta hashiyan nan rududu ne tili ga Ibn Taymiyyah da mazhabin Wahabiyya. Amma lokacin da ya ga Asarim Masul ala Shatimur Rasuli, an ce ba Nasir Kabara ya riƙe littafin ya rungume shi, ya ce yanzu haka Ibn Taymiyyah ya san annabi, haka Ibn Taymiyyah ya kare annabi. Duk muridan sun san wannan tarihin. Ya kuma dinga yabo ga Ibn Taymiyyah a wannan lokacin. Kuma irin wannan ya faru ga Shehu Usman Nabahani. Shehu Usman Nabahani yana da littafi mai suna Shawahidul Haqq fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi, wanda wannan littafi ya cika naƙadi ga Ibn Taymiyyah. Har wasu da yawa suna da'awar ko kiyayya ce tsakaninsa Ibn Taymiyyah. Amma da ya tashi ya littafi mai suna Jawahirul Bihar fi Fada'il Nabi al-Mukhtar, wanda littafi na juz'i 4, abin da Nabahani a wannan littafin ya bi duk malaman duniya na musulunci. In dai kayi magana ka girmama annabi, ka yi wasu fasalla a cikin littafin ka na girman manzon Allah, to zai ɗauko wannan littafin, zai ɗauko wannan babin ya rubuta shi a cikin littafin sa Jawahirul Bihar fi Fadail Nabi al-Mukhtar. Tun daga alƙali ya fara mai ashfa, daga baya ya dinga ɗauko tarihin na gabansa da na bayansa. Da ya zo kan Ibn Taymiyyah sai ya ɗauko As-Sarim al-Maslul ala Shatimur Rasul, ya dinga jawabi kan Ibn Taymiyyah, yana cewa malamin nan malami ne mai girma, mai daraja, mai kaza. Yace kar kai mamakin yabon da na masa a nan da zancen da na yi a ciki a kansa a cikin Shawahidul Haq. Shawahidul Haq. Saboda me? Saboda a can ina da wato yaƙini na tauye darajar manzon Allah da yayi shi Ibn Taymiyyah, amma a nan ga irin jawaban da yayi na karrama manzon Allah, na girmama annabi. To mu kuma dama duk mutumin da ya karrama annabi ai mu shi muke nema. Karamcin nan ya shafe duk abin da ya wuce na baya.
To saboda irin wayannan al'amuran su ya kamata mu sa a gaba mu kalla. Ma'ana duk abin da za mu yi, komai girman abin da ake nuna mana, to girman manzon Allah shine gaba. To amma fa mu sani ba da baki ake faɗa ba ko da ihu, ba da wannan ake ba, a da ilimi ake. Da ilimi ake sanin wannan har a san yadda za a karrama annabi, a girmama manzon Allah. Saboda haka ni babbar shawara ta gare su shine mu sake jajircewa wajen neman ilimi kuma a gurin malamai. Yawwa, ba gaggawa za mu ba, mu nemi ilimi a gurin malamai su kuma sanar da mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu sami yaro wani lokacin za ga bai karanta Alburda ba, bai karanta Ishiriniya ba, bai karanta irin su Wuturiya da sauran littafan da ake sanin manzon Allah, bare a ce an zo kan sa Ashfa ko wani abu makamancin haka, amma sai ga ya zo shine mai kare manzon Allah, shi ya san darajar manzon Allah. Ka ji na ta kwaba irin abin da muke samu a wajen mawaƙan mu, za ga mawaƙi ya tashi yaban manzon Allah yake, amma yana ta faɗar zantuttuka marasa kyau wanda ba daidai ba. Saboda me? Saboda bai auna, bai zauna da malamai sun karanta masa ga yadda ake. Saboda haka wannan shine shawara ta, Allah ka sa mu dace.
Wato malam, wani abu su sauran 'yan uwa da kuka yi wannan zama da su, da suka haɗa da irin su Sheikh Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo. Shin kun ci gaba da gaisawa da su da ɗan tattaunawa kan wasu abubuwa, ko kowa ya koma gidansa kawai shikenan?
Ai shi ne jawabin da ne maka da ka tambaye ni ina da abokai yan izala wahabiyawa. Na ce ina da abokai da yawa, nake cewa in dai sa'annina ne za ga duk abokaina ne. So ai ba ma sa'annina ba, ni har manyan ma. Yanzu Malam Abdul Wahab, irin yadda muke zama da shi mu tattauna, da ya gani cewa masoyin manzon Allah. Mu zauna a tattauna ai ta abubuwa na akwai ranar da muka je da su ƙungiyar malamai akan wani ɗan hakika da ya magana ta fita kafa a shanin manzon Allah. Da muka je akan lalle sai an nema masa, an yi masa hukunci wanda Allah ya zartar ya tabbatar. Da kansa ya kalle mu da ni da Dr. Umar Kani, sai ke cewa to ku da kuna cewa mu makiya annabi ne, to amma gashi an taba annabi da hankalin mu ya tashi baki ɗaya. So kaga wannan shine haɗuwa a cikin harka ta Allah. To wannan abu ne wanda yake sananne, ba wani malamin wahabiyya da zaka ce kana kinsa saboda shi kansa, a'a. Kawai dai akwai zantukan da in ya zamanto sun yi muni, to sai ka tunasantar. Kuma wannan bai hana, kamar yadda na faɗa a zaman mu na baya, bai hana kai raddi kan abin da ka gan shi ba daidai ba. Amma idan za a yi raddi, a yi shi da kyautayi wanda kowa ya san ka karrama wanda kake wa raddi, kuma raddin nan na ilimi ne, ilimi ya fita a cikinsa. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya samu dace.
Bari mu rufe da wannan. Na ga gaskiya ni ma an tuturo min wasu suna neman wai sai mun yi bincike cewa zaman nan da kuka yi sai da kuka yi meeting, kuka tattara tambayoyinku don ku yi rubdugu, wai dama kun san ku za ku yi nasara. Sannan a ciki kuma wai akwai abu inda shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi ta yi ruwan hujjoji, ya buɗe littattafai ya kakkaranta, amma duk sai aka yayyanke ba a nuna ba. Me gaskiyar wannan al'amarin?
To gaskiya wanda ya gaya maka wannan magana, wato magana cewa mun yi mitin, mun tattara me aka ce, mun tattara tambayoyi, eh babu shakka mun yi mitin. Me ma'anar mitin ɗin da muka yi? Na yaya za a bullo a wajen muƙabala. Ba wai ta ci barkatai za a yi ba. A'a, za a fara wane ifara, sannan wane ifara, sannan wane ifara. Kuma kowanne ga lokacin da za a bashi, idan lokaci kaza ya yi a wane ya ƙare wane. Wannan duk gaskiya mun yi wannan mitin ɗin. Kuma bana jin wata matsala ce dan an zauna an yi mitin. Saboda me? Saboda ai ba wani abu ne sabo ba da muka ɗauko shi daga cikin gidanmu. A wani abu ne wanda ya yaɗu a cikin duniyar Kano. Ta ke kai ba ma duniyar Kano ba, ya yaɗu a cikin Afirka nan. An jijji wa'annan lafuza munana mugaye. Kuma wanda su wa'annan lafuza ba fa duk in aka duba a cikin muƙabalan nan abubuwa ne guda tara muka zo da su. Amma abu shida muka iya faɗa a ciki, abu shida aka iya kawowa. Sauran abubuwan ba a ƙarasa su ba saboda muninsu da maƙaƙinsu. Maƙaƙinsu. Saboda haka zancen a ce wai ya ba da amsa shi ma ya san bai ba da amsa ba. Bai ba da amsa ba. Yaransa da kansu suna faɗa suna cewa ai mintunan da aka ba shi ma ya ce mintuna sun maka kaɗan. Kuma ya manta cewa mintunan da aka ba shi ai mu ma shine mintunan da aka ba mu. To mu me yasa bai mana kaɗan ba? Ai abin da yanzu misali kai da kasancewa ga ya abin da yake yawo kuma an ce a kansa za a zauna. Ai kaga zancen a ce wai kana da buƙatar wani bayani ko kuma an je an yi mitin ba kai, to kawai shikenan muna mitin ɗin ga yadda za mu sai mu kira ka, kai ma mu ce kai ma ka zo a yi da kai. Ha, wannan kuskure ne. Amma ya sani lokacin da aka yi zauna zaman muƙabala, babu shakka mun yi mitin a baya, amma ran da za a zauna zaman muƙabala wallahi ni ma ban san za a zauna ba. Kawai sai aka ce a taso a zo. Domin a lokacin na tafi na kai takardar zan gabatar da littafi na Alfiqul Maliki wa Adillatu sharhin Ashmawi da ne za a gabatar da shi, za a yi lancin ɗinsa.
A lokacin na je zan kai wa shugaban ita shari'a commission, sai ke cewa a'a, to ai ranar kuma za a yi muƙabala. To a ranar na san za a yi muƙabala. Kaga ashe wato ba wani abu ne wanda wai mu muna da masaniya ta wannan abun ta ranar da za a yi ba da sauransu. A mun san dai za a yi, kamar da shi ma ya san za a yi, domin yadda aka kai masa takarda haka aka ba mu takarda. Mun san za a yi, amma shi abin da bai sani ba a lokacin na sani shine bai san da mu za a yi ba. Wannan shine abin da bai sani ba. Shi a zatansa watakila manya-manyan nan yake so a bashi, irin su Halifa Kadiballa, Allah ya kara masa lafiya, irin su wato irin su Shai Shai mai hula, makamantan manya-manyan nake so su fito ya musu irin wannan cin mutuncin da ya saba. To mu kuma bai san za mu iya jure duk zancen da zai mana ba. Saboda me? Saboda sai gaskiya ta bayyana. Kuma alhamdulillah, ai duniya ta ga yadda muka jure din, kuma gaskiyar ta bayyana. Tunda duk mutumin da aka ce yau ga amsa, fito da amsa lokaci kaza, ta zama ta gagara, ai magana ta riga ta wuce. Haka wannan duk ni a shawara ta, wayannan duk dabarun Allah ya bayyana su, lamari ya rushe. Mutum kawai ya dawo zuwa ga Allah ya tuba, ƴan uwa yaran nasa da suka rage su ma su tuba, san abin da ya kamace su. Allah ka sa mu dace.
Amin. Amma wato Malam Abubakar Maɗatai, kana ban mamaki yadda za ka iya rubuta littafi mai shafi 800. Ya nuna koyaushe rubutu kake ta yi kenan.
To Allah ga wata ai to ɗalibi da ma ai abin da aka san shi da shi kenan. Shi ɗalibi galibi ma rubutun da yake rubutu ke dan kansa, ba wai rubutu don a sanar wa a ba wa al'umma ba. Yawwa, saboda haka wannan aiki ne na mu ɗalibai na ilimi tukunna, har zuwa muna dai fatan mu je mu kai wannan matsayin da za a ce mu ma malamai ne. So amma dai muna nan a cikin ɗalibtan mu, alhamdulillah, kuma muna yi wa Allah godiya dan ganin hasken da muke a cikin tafiyar. So fatan mu shine Allah ya karɓa. Yawwa, irin yadda Allah ya yi wa magabatan mu, mu ma Allah ya mana. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah rabbil alamin. Zanta ta musamman da Malam Abubakar Maɗatai, sai wani lokaci mun sake samun wata damar kuma za mu sake wata zantawar. Assalamu alaikum.